Muna tunatar da mutane akan matsaloli na 'yan uwanmu mata da suka ɗan fiye addabar yawan tambayar mu. Sai muka nazari yadda ya kamata mu ba su ƙarfin gwiwa kuma da kuzari akan damuwoyinsu. Shi ne muka nazari ya kamata mu ƙoƙarin kyautatawa 'yan uwanmu mata da maza akan matsalolin da suke yawan bibiyan su kuma suke ɗan yawan addabar su. Shi ne muka nazari akan dai na ba da kaɗan daga cikin fa'idar da muka ji mama barba akan mata na gyaran mamansu ko kuma ce gyaran nono ga mata masu shayarwa kuma da marasa shayarwa. Muka ɗan yi dogon bincike da nazari akan abubuwa guda biyu ko zuwa uku domin mu ƙara musu ƙarfin gwiwa kuma su ci gaba da lura da lafiyoyin jikinsu baki ɗaya. Mata da mutane da yin ƙoƙari da suke yin ƙoƙari bin channel ɗin mai albarka kuma suke mana like, suke share da sauran abin da ya muna musu godiya ta musamman. In Allah da yau zan ba da abubuwa guda uku ne ko zuwa huɗu akan gyaran nono ga mata, abin da ya shafi 'yan mata ko kuma ce masu shayarwa, duk da su yi amfani akan wani fa'ida tamu da yardar Allah. Abin da za ki nema su ne dai abu ɗaya ko zuwa biyu ko mu ce uku. Na farko dai kowa a cikin mu dai ya san hulba, dai ganin ta kamar ruwan ƙwai za mu ce da haka. Na biyu kuma kowa ya san habbatus sauda, za ganta baƙa. Haka zalika kowa dai ya san man zaitun. To yanzu misali ka samu wannan abubuwan guda uku, to ga magani dai ka samu ka haɗa su, amma sanin abin da za ka yi downloading ɗin shi ne ba ka sani ba. To ga hanyar za bi domin a yi amfani da su kuma haɗa su lokaci guda a yi amfani da shi. Insha Allahu ku ci gaba da mu cikin wancan tamu mai albarka Ya Salam TV. Abin da za a nema kuma za a samu a haɗa shi ne na farko. In kika samu man zaitun misalin kamar rabin kofi, in kika sami kamar misalin rabin kofi, sai ki zuba shi a ciki, sai ki samu murhu ƙarami ko mu ce gas cooker haka, sai ki tabbatar kin rage wutarsa da kin san man zaitun shi ma mai ne. In kika zuba shi a cikin wannan, sai ki samu hulba ɗin nan asalin garinta kaman rabi ita ma, haka ki samu habbatus sauda ita ma kamar rabi, sai ki samu ki zuba, sai kina gauraya ta a hankali, kina gauraya ta a hankali. Ki tabbatar wutar ba ta yi yawa, tana tafiya a hankali ne, tana ɗumama a hankali a hankali har ya kai matsayin da zai yi tafasa. In ya tafasa tafasa, sai ki samu ki juye shi a gu ɗaya. In kika juye shi a gu ɗaya, sai ki samu kwano mai roba mai kyau madaidaiciya ki ajiye shi. In kika ajiye, sai ki samu wannan abun da kika ajiye da suka haɗu gu ɗaya, da kika tabbatar guda uku da kika haɗa ɗin, sai ki samu lokacin misalin in za ki kwanta, sai ki ɗauko kina shafawa a kan nonon naki, kina shafa shi a kan nonon naki, kina shafawa a kan nonon naki. Har ki samu wajen minti 5 kina shafawa, kina ta yin massage ɗin shi hakan nan kina shafa shi, sai ki samu ki ɗan samu brazier ki kama jikin ki, ki ɗan ɗausa. To ki ɗan samu kan ƙaramin lokaci za ki ga komai ya canza. Haka zalika mai shayarwa za ta yi amfani da shi, haka mara shayarwa za ta yi amfani. Eh, saboda duk wanne zai iya ba da gudunmawar da yake. Amma mata ta mutane shine wannan abin da kuma sannan mata ta mutane da yawa rufe ciki ga mata da sauran abubuwa makamantan wannan. To indai kina yawan rufe ciki duka zai iya kawo lalacewar maman naki. Shine na ga na mu dakata. Ba za mu tsawaita bidiyon ba. Mata ta mutane da yin subscribe akan wannan channel ta mai albarka da like domin su ƙara mana ƙarfin gwiwa, kuma sannan su yi share ga sauran 'yan uwa al'ummar musulmi su amfana, sannan kuma su yi wa annabin rahama salati. Insha Allah za mu kawo wani makamancin wannan abu mai sauƙi. Ina ga na mu dakata. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallam salamun damu ala sayyidina Muhammad allazi tafiyu qulbu qaribi wa tasawwur sama bi jari karibi wa ala alihi wa
Ku rattaba mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Haka zalika, ku san baɗa mana like, ku suburbuɗo mana sharhi, sannan ku yaɗa wannan ɗauka. Ta yi kenan.